Ku cika gemu, ku rage gashin baki. Haka Annabi ya faɗa sallallahu alaihi. Kuma Annabi yana da gemu. In kai izgile, da wa kake kenan? Da wa kake izgile? Ka duba yanzu abin da ake social media, abubuwa na rashin kimantawa. Akwai abubuwa da alama ce ta addini, abu ne da ya kamata mu girmama. Yanzu ka duba wani matashi da yake fitowa, wai yana koyar da yaran islamiyya, yana gaya musu kalmomi na shakiyanci, wai kuma shi nan yana yin wasa ne. Addinin musulunci ba addinin wasa bane. Kai baka san cewa izgili da addini yana cikin abin da yake sanya mutum ya bar musulunci ba? Al-istihza bid-din yana cikin nawaqidul islam. Wai yana rera musu kaza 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 irin yadda ake islamiyya fa, a Qur'ani fa da hadisi ake karanta da yayan musulmi, kuma sai ka mai da shi abin wasa. Ko ka sa wani leda wai kana izgili, ko ka sa ka riƙe asuwaki ka yi wani rawani kana nuna cewa wai kana izgili. Addinin musulunci ba abin wasa bane. Wannan ba girmama Allah bane. Baka san waye Allah ba, za ka gamu da Allah kana izgili da addinin Allah. Ko masu fina-finai, masu wane ne, kaga sun shigo wai a sifa ta malami ko wane ne, suna addini suna izgili. Yanzu ka duba wani lalatacce cikin waɗannan da ya je har ɗakin ainihin masallaci, ɗakin Allah, masallaci kuma na Madina fa, amma yasa aka sa ake ɗaukar shi a waya yana izgili a masallacin Madina fa, yana sallah yana faɗin wasu kalmomi munana a masallacin Madina. Wannan ba zindiƙanci ba ne? Shi bai san wannan zai iya sa ya bar addini ba. A masallacin Madina ya rasa inda zai izgili, sai ya je masallacin Madina ya sa ana ɗaukar shi a waya yana izgili. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai kuma duk wannan ababin wasa ne da wargi. An gaya ma addinin musulunci abin wasa ne? Ba a wasa da wani abu na addinin musulunci. Allah bai yarda da wannan ba. Duk abin da Allah ya ce a yi na shari'a abin girmamawa ne, ba a izgili da shi da wargi. Amma yanzu sai ga mutane kowa ya mai da addini abin wasa, abin wargi, abin izgili, ba kimantawa ga addini. Kuma shi kenan sai yayi ya wuce ba. Kuma abin takaici, sai mutane ma suna kallon shi suna dariya, saboda su ma ba su san me yake yi ba. Da sun san girman Allah, da ba su yarda da irin wannan ba. Da sun nemo duk inda yake sun masa inkari, ka daina, domin ba daidai ba ne.